الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه، فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara tara mu a wannan wuri domin tunatar da kawunanmu na daga littafin shi abin da yake muna nuni mu aikata na umarni ko kuma mu bari wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake muna nuni na mu bari. To insha Allah, kamar dai ko da yaushe abin tunasarwar mu shine Alqur'ani, kamar yadda Allah ya umurce mu da yi mu gargaɗi kawunan mu da shi. Allah subhanahu wataala yake tabbatar muna da cewa wannan Alqur'ani yake cewa inna hadha alqur'an.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna hadha alquran, lalle wanga abin karatun da kake ji ana tunatar da kai ko da yaushe shi magana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce to ka sani, ya hadi yana shiryarwa lillati ga watan wadda take hiya aqwamu, ita ce madaidaiciya. Cewa shaida daga Allah, alqur'ani yana shiryarwa bisa kan titi wanda yake madaidaici. Allah ya ce wa yubashshirul mu'minina, kuma faranta rai ne ga waɗanda da sun ka amince da cewa wannan alƙur'ani yana shiryarwa ga hanya wadda take madaidaiciya, kuma a cikin imanin bayan amincewansu sun aikata ayyuka na ƙwarai a cikin rayukansu, a rayuwarsu da sun kai nan sun aikata ayyuka na ƙwarai, sun bi wannan imanin nasu da aiki na ƙwarai. Allah subhanahu wataala ya ce anna lahum, lalle akwai gare su ajaran lada wadda take kabiran mai girma. Allah subhanahu wataala yake ƙara tabbatarwa da wannan littafin nashi yake cewa wala qad sarrafna linnas.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'an, haƙiƙa tabbas mun jujjuya, mun tai mun dawo na daga kowane misali a cikin wannan littafin, a cikin wannan alƙur'ani, kuma ga mutane an kai wannan abin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya tai yayi misali daki-daki, kuma kowane irin misali ga mutane, la'allahum, ko tsammanin su mutanen. Allah ya ce wala qad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal, amma fa aba aktharuhum illa kufura. Mafi yawan mutane sun ƙi illa ƙin wannan abin da ake tunasar da su ko da yaushe. Sun ɗauki wannan abin, misale-misalen da Allah ya subhanahu wataala yake ma bayan shi, maimakin su ɗauke su su sa a rayuwarsu, to wannan abin ya zama abin kyama a gare su. To abin da nan za mu karkatar da hankulanmu ko kuma tunasarwarmu shine akan wani abu wanda Allah subhanahu wataala ya ba da misalai da yawa a cikin Alƙur'ani game da shi. Wannan abin shine wanda yake na tarbiyyantar da 'ya'ya waɗanda Allah subhanahu wataala yabba bayi ne wannan kyautar, wadda zan ce bayan ni'ima ta musulunci akwai wuya ka samu ni'imar da ta kai cewa Allah subhanahu wataala ya ba mutum ɗa ko 'ya'ya. To Allah ya ba da misalai ya za ka tafiyar da wannan 'ya'yan ka samu ribarsu. Allah subhanahu wataala, bari a buga maka nan misali. Idan kai misali kai makiyayi ne ko manomi ko kuma ɗan kasuwa ko mai aikin gwamnati ne ko ƙarƙashin kowane kamfani, idan kai makiyayi ne sai ka ce kana son ka ci ribar wannan kiwon da kake, amma da ka kiyaye dabbobinka kana son ka war a ce jibi kasuwa, sai ka kai su a cikin tsauna ko a ga haƙo ka ɗarme su su yi kwana 3 ba ci ba sha ba abin da za su samu. Sai ka kame su bayan sun yi wannan kwana 3 ka kai su kasuwa da niyyar cewa ka samu riba. Ka san da cewa a matsayinka na makiyayi wannan abin ba wata riba da za ka samu. Ko kuma a'a, kai ka ɗan kasuwa ne kuma so haka ka samu wata riba na kasuwanci da haka, sai Allah subhanahu wataala ya baka ka samu waɗansu kaya waɗanda ka ɗauko kayan watakila sun yi wuya ba a saurin samun su, amma kai ka same su da kyar. Sai ka zo maimakin ka tattali wannan kayan, sai ka ce wannan motar wadda irin zan ce wadda ke kwasan sharan nan, ka ce a sa maka su ciki. Wannan motar duk inda ta kwaso shara a zuba a cikin waɗannan kayan, lokacin da suka yi da wace shararsu da marice su isa kasuwa su kai maka waɗannan kayayyakin. A matsayin ka ɗan kasuwa ba za ka wannan ba. Ko kuma a'a, kai ma'aikaci ne na wani kamfani, sai ya zamina kana aiki tsawon wani lokaci, da kana wannan aikin Allah subhanahu wataala ran nan ka yi tsawon shekaru kana aiki, sai an ka baka matsayi. Matsayin zan ce misali watakila shi na ruwa ƙarhe 8 kake hawa aiki ka sabka 7, ranar sai an ka ce to daga yanzu za ka fara aiki ne daga 9 ka sabka 6, amma aikinka kuma za a linka shi saboda ka birge. Sai maimakin ka tai ƙarhe 9 nan sai ka bari sai 12, saboda ka samu ƙarin girma kuma an ruɓanya maka abin salar ɗinka da ake baka, albashinka da ake baka an ruɓanya maka shi. Sai ka ce bari in birge wanga mutuna wanda ya bani wannan matsayin, ka tai mishi ƙarfe 12. Wannan kawai gadara ce kake mishi. Ko kuma a kai manomi ne, sai da ka gyara shuka sai ka samu bafulatinin da ke da garken dabbobi, bayan shirka ka ta hito ta kama, ita ba ta fara isa lokacin da za a girbanta ba, kuma ta huce lokacin da yanzu ko an sa wata ba za ta yi, kace ya kiyaye wannan wurin saboda birgewa na irin noma. Allah subhanahu wataala ya baka 'ya'ya, idan ba za ka iya yin wancan ayyukan ba a matsayinka na manomi ko kuma ma'aikaci ko wani irin aiki ne ko kuma kai ɗan kasuwa ne, amma ba za ka iya yin wannan aikin ba, sai Allah ya baka 'ya'ya, maimakon ka tarbiyyantar da su sai ka mi sai ka aihe su, kace shedan tarbiyyanto min da su, da marice ina son ka kawo mini su, ma'ana ina son idan sun ka girma su amfane ni, amma shedan ka ba ya tarbiyyantar maka da su. Ka san da cewa 'ya'ya sun hi kowane irin kaya daraja, amma shedan kuma ya hi shara banna. Duk sharar da kake gani shedan ya hita banna. Amma yaya za ka yi kuma ka ɗauki waɗannan 'ya'yan naka ka ba shedan? To shine Allah subhanahu wataala nan zai nuna mana yaya za ka bi daki-daki, wanda za ka bi ƙa'idodi na cewa ka ga cewa ka yi tsayin daka ce ta wajen ba 'ya'yanka tarbiyya.
Allah subhanahu wata'ala yake ce muna a wata kissa ta wani bawan Allah, Allah sai da ya ja hankalin mu mu ƴaƴan, dan saboda ya san nauyi ne ya ɗauka ya aza waɗannan ubannan. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Allah ya ce mun yi wasiya ga mutum game da ma'aifin nan shi, cewa mi an ɗauke shi, mahaifiyar shi ta ɗauke shi rauni bayan rauni. Allah ya ce shayar da shi a cikin shekara 2. Allah ya ce to ani shukurli, ka gode min, wali walidai ka uwayenka ma ka gode musu. A zaka ce alhamdulillah ne kai kwance, zaka ce baba na gode, mamma na gode? A'a, idan Allah subhanahu wataala ce kai kai, shine godiyar. Yace ka bari ka bari, shine godiyar. Haka ma'aifin nan ka idan sun ce kai kai, idan sun ce ka bari ka bari, dan saboda Allah ya ɗauki wani nauyi ya aza musu na cewa su umurce ka waɗansu ababe waɗanda suke ababe ne na gari. Allah ya ce wa in jahadaka, idan a maimakin su nuna maka hanyar ta Allah sai sun kai ja in ja da kai ala an tushrika bi. Allah ya ce idan sun ka ja da kai akan cewa dole sai ka hada da Allah, sai ka yi haɗin gwiwa akan dokar Allah ko kuma akan wani abu wanda yake na addini, game ne abu ne wanda yake sha'ani na addini, kuma sai ka ɗauko shi ka haɗa shi da Allah, wanda yake ya shafi doka ne ko ya shafi kowane irin fannin sigar ibada ce. Allah subhanahu wataala ya ce idan sun ja da kai akan cewa sai ka hada da shi, wala tu'ihuma, kar kai musu biyayya. Amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, a rayuwarka ta duniya dole ne ka kyautata musu. Dole ne duk da sun umarce ka cewa ka yi haɗin gwiwa da Allah akan wani aiki wanda yake shi Allah ya hana a yi hakan, Allah ya ce kar ka yi musu biyayya annan, amma dole ne ka kyautata musu ma'arufan. Kuma kyautatawan za ka yi shi ne ba da zuciya ba, dole ne ka kyautata musu. Allah ya ce kyautatawa mai kyau za ka yi. Allah ya ce wattabi ka bi
واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wattabi, tunda yanzu sun umurce ka kai wani abu wanda Allah ya haramta ƙarar a yi shi, to ba nasu za ka yi ba, ka kyautata musu, amma hanyar da za ka bi, wattabi sabila man anaba ilai. Allah ya ce ka bi hanyar wanda shi ya mai da lamari na gare, ya mai da lamarin shi ga Allah. Kenan mi yana umurnin ka cewa idan aiki na Allah ne, yana faɗa maka cewa ba ga dokokin Allah, ga abin da Allah ya ce ai, ga abin da Allah ya ce, to wannan shi za ka bi. Maimakin ka ɗauko nasu magana wadda take ta ci karo ta Allah ka ce da ita za ka aiki. Don haka Allah subhanahu wataala yana nuna mana mi idan ma'aifin ne sun umurce ka, duk da sun Allah ya ce idan sun ka ce ka yi ka yi, sun ka ce ka bari ka bari, amma nan sun kawo haɗin gwiwa ne game da wani abu wanda shike ya zama shirka ne, ya zama haɗi ne game da abin da ya shafi cewa abin da Allah ya ce bayu ne su yi, to nan kar ka bi su, ka bi hanyar wanda ya mai da lamarin shi ga Allah. Allah yake bauta, Allah kuma yake nuna cewa a bauta da hujjoji waɗanda suke daga Allah. Allah ya ce ka mai da lamarinka gare shi, summa ilayya marji'u, summa ilayya al-masir, summa wajena, summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce wajena za a maida ku in ba ku labarin da abin da kun ka kasance kuna aikatawa. Wannan bawan Allah yana gaya ma ɗan shi ababe waɗanda suke masu kyau waɗanda zai rinka yi a rayuwar shi. Kuma mu lura cewa yaro ne wanda ƙarami an ka sa gaba ake gaya mishi wannan maganar. To a matsayinka ka yi ma kanka adalci, ba wai ka hito ko ka gayi ko ka gayi.
Shin kana zama da ƙananan 'ya'yanka kai hira da su kamar irin yadda Allah subhanahu wataala ya ba da wannan misalin na mutumin kirki? Ka san da cewa baka kai darajar Luqman ba, ba shi yiwuwa ne ka kai darajar shi. To ba shi yiwuwa ne a ce kuma ka kai wani matsayin da baka iya zama da ƙaramin yaro kuma wanda kai ka haifa. To Allah subhanahu wataala ya ba da wannan misalin na wannan bawa Allah yake ce ma ɗan shi cewa shi haɗi da Allah, innaha in taku misqala habbatin.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba yana ce muna ya bunayya, wannan bawan Allah yake ce ma ɗan shi, ya bunayya, ya kai ɗana, innaha, shi wannan abin wanda yake haɗi ne ga Allah ta fannin dokar Allah, ka ɗauko dokar wani ka haɗa, ko kuma ka yi wata siga ta ibada ga wani. Allah subhanahu wataala ya ce wannan abin in taku misqala habbatin min khardalin, ko da za ta kasance tamkar ƙwayar birbirwa ce, fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Ya zamo a cikin wani irin kwaran duki, zan ci katon duki, a yi tahiyar duk kilomita inda za a yi a cikin wannan dutsen, a ta can cikin wannan dutsen a aikata wannan aikin, ko kuma aufis samawati, ko kuma a cikin sammai a ta a aikata wannan aikin, aufil ardi, ko kuma a cikin ƙasa a yi nutsu a cikin ƙasa a aikata wannan aikin. Allah ya ce ya ati bi halla, wannan latizon yake gaya wa shi, Allah ya ce ya ati bi halla, Allah zai zo da wannan shirkin, zai zo da wannan haɗin da an kai mishi. Allah ya ce zai zo da wannan abin. Ya tausaya mana nan da ya gaya mana, saboda inna Allah latifun Kabiru, Allah ya ce shi mai tattausau baiwa ne kuma kabirun mai labari ne idan ka aikata. Ya wace irin baiwa ce na Allah ya muna? Allah subhanahu wataala ya yi muna baiwa dan saboda kar wani ya yaudare ka ya ce maka akwai wata shirka karama. Idan ya ce maka akwai wata shirka karama, na Allah ya ce ko da ta zama ƙwayar birbirwa kuma yayi mata a yi mata maɓoyi duk inda zaka zato cewa a ta a ɓoye aikata, sai Allah ya zo da ita. Duk laihin da kuma kaga Allah ya zo maka da shi ba ne ya ɗebo mutum ruwa, Allah ya kiyaye. Allah subhanahu wataala wannan ba Allah yake ci gaba da ce ma dan shi, ya bunayya aqimis salata.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Yace ya bunayya, ya ɗana, aqimis salata, ka tsaye da sallah. Ya bunayya aqimis salata, ka tsaye da sallah. Shin wanga latizon a cikin sama hanya ne ya tare yaron shi yake ce mishi ka tsaye da sallah? A cikin gida ne yake bashi muhimmanci, yake nuna mishi muhimmancin tsaye da sallah. Don haka wajibi ne, dole ne ka zauna da 'ya'yanka ka nuna musu a cikin gida, dole cewa ka nuna musu muhimmancin sallah, saboda ita sallah tana da wani abu. Idan ka tashi cikin masallata ka ga cewa da ƙurciyarka wasa hake da sallah, har ka kai wani manzani cewa jikinka ka kai wani baligi kana wasa da sallah, to akwai wuya ka ɗauki sallah da muhimmanci tsawon rayuwarka, saboda a cikin masallatan ka tashi ka walakantar da ita. Wani zai iya cewa ai to ya za a samu wanda bai taɓa sallan ba zai zo kuma ya ba sallah muhimmanci, alhali shi bai yi sallah ba yana yaro, saboda shi a rayuwar shi ta ƙurciyar bai walakantar da sallar ba. A yanzu ne tuba zo mishi, kai kuma tashi kai kenan hatsari ne kai hattara cewa kashe dan ya shagaltar da 'ya'yanka. Ka nuna musu muhimmancin sallah saboda abin ya bi jikinsu kuma su gane muhimmancin ta, ya ake tsira ta. Dole sai ka zamna daki daki kana musu hira akan haka. Allah subhanahu wataala yake ci gaba yana nuna mana cewa wannan bawan Allah yake ce ma ɗan shi, ya ce wani ha anil munkar, wani ha kai hani wa amru bil ma'ruf, kayi umarni da abin da yake mai kyau ne, wani ha kai hani anil munkar, da duk abin da Allah bai so. Allah ya ce wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Dole sai ka ji waɗansu ababe daban-daban, amma ka yi haƙuri. Ƙaramin yaro ne ake cewa yayi wannan magana, ƙaramin yaro ne ake koya ma waɗannan ɗabi'un, ba wai babban mutum ba. Ƙaramin yaro ne kuma babban mutum ne mai daraja ya zama da shi yake gaya mishi waɗannan maganganun nan, saboda maganar ma'aifi ne tana da tasiri matuƙa. Dalilin da Allah ya ɗauki waɗannan nauyin ya aza musu, idan kuma ka ƙi ka yi, to kar ka ce kuskuren daga Allah ne, kai ka tauka kuskurenka. Allah subhanahu wataala ya ɗauka maka matakai daban-daban, ya nuna maka yadda za ka yi.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba yana cewa wannan
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wannan bawan Allah ya ci gaba da ce ma ɗan shi, wala tusair khaddaka linnas, kar ka daga kumatunka ga mutane, wala tamshi fil ardi marha, kuma kar ka tafi a ban kasa kana takama, saboda inna Allah la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur. Allah ba ya son duk wani mai takama mai alfahari. Duk wani mai takama, ko ka yi sallah, ko ka azumi, ko ka jaji, ko ka ba da dukiya kyauta bila adadin, Allah ya ce ba ya son ka saboda alfahari. Allah ya ce ba ya son ka saboda takamar da haki. Allah ya ce ba ya son ka, to kurin mi za ka yi mishi dan ka yi sallah? Allah ya ce ba ya son ka, to kurin mi za ka yi mishi dan ka zo ka yi waɗansu ababe waɗanda mutane za su cewa kai wane yana ƙoƙari, wane gaskiya ba dama. Allah ya ce ba ya son ka saboda alfaharin da ka yi, ba ya son ka saboda mi? Saboda wannan takamar da ka yi. Yaro ne ake gaya ma wannan maganar, yaro ne an ka zamanar ake gaya mishi cewa kar ya ɗaga kuma tun shiga mutane, kai ya tahi yana takama, saboda Allah ba ya son waɗannan masu irin waɗannan ɗabi'un. Yace kuma waqasid fi mashi
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Yace ɗana, waqasid fi mashika, idan ka san inda zaka, ba ko ina ka tashi ba ne, ke ma ƴata ki san inda zaki. Haka uwaye dole su zamanar da ƴaƴansu su gaya musu wannan maganar, saboda uwaye aka ce, ma'aifa an ka ce, ba a ce uba shi kaɗai ba. Dole uwaye su zamanar da 'ya'yansu mata da maza, su ma su rinka gaya musu, ubannai su zamanar da su su rinka gaya musu wannan. Wannan shine mafitar. Amma in an raida cewa alƙur'ani shine za a ɗauka a matsayin abin da zai haska rayuwa a tafi da shi da aiki. Allah subhanahu wataala yake gaya mana wannan labarin na wannan bawan Allah, ya ce maɗan shi, ka san inda zaka, kuma a magana ka san abin da zaka faɗi, saboda inna ankarar aswati, lalle mafi kyama, mafi munin sauti shine sautin jaki. Yau da a ce akwai jaki wurin ga, idan ya tadda rura shi, kai baka isa ka kore shi ba, dan lokacin da ka gwame shi baya zai yiwo maka, dan saboda bai ida kuwa tai ba. Dole ka haƙura ka bar shi ida, kuma duk abin da za ka kawo mishi na ziza, wannan bai zai jinta ba sai ya ida wannan kuwar tashi. Allah ya ce to shi kyama sautin da yake kyama bai kai ga sautin jaki ba wanda ake kyama. Yaro ne ake cewa kar ya zama mai ya tafi ya zama da dukkan maganganun ne, kowace irin magana za a ji ta ga bakin shi, ko kuma in ya zauna shi kadai za a ji, ya hana mu kowa haɗi, kuma magana ya kwaso ne bai san ina zai tashi ina zai sabga. Yaro hake nuna ma kai ya zama haka, ɗanka hake nuna ma, ɗiyarka kake nuna ma kar ta zamo haka. Allah subhanahu wataala ya ce wannan bayan yana yaro, to zaka ce watakila da kai wannan, to kai ƙoƙari bari ka aje. A Allah ya ce to akwai wani manzani da zai kai, zai iya kai manzanin aiki, to nan ma akwai wani aikin dorawa za ka yi. Allah ya ce walan ma balaga, labarin wani annabi.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Wannan shi kuma wani bawan Allah ne, annabin Allah, shugaba a gare mu a ɓangare na addini, kuma uba gare mu a ɓangare na addini. Allah subhanahu wataala ya ɗauko labarin shi game da ɗan shi. Ɗan nashi ya kai matuƙa na aiki, amma Allah subhanahu wataala yake cewa wannan ya walamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da wannan yaron ya kai aiki tare da shi, sai baban shi ya ce mishi, Annabi Ibrahim, ya bunayya, ya ɗana, inni ara fil manami, ni na ga a cikin bacci, inni azbahuka, ni ina yanka ka, amma fanzur ma za ta radi ba mi ka gani. Kala ya ce ya abati, ya baba, if almatu Umar, ka aikata abin da ake umartanka, satajiduni, dan sanu za ka samu na insha Allah, in Allah ya dami na sabirin, a cikin waɗanda suke masu haƙuri. Abin da ke cikin wannan ayar zan ce ta ƙunshi abubuwa da yawa, amma za mu ɗauki abu guda uku. Akwai ƙarfafa da ɗaukan niyya na aikata umarnin Allah ko ta halin ƙaƙa ya zo. Mafarki ne ya yi, Allah ya bashi umarni ya yanka ɗan shi, amma ya ɗauki wannan abin dole zai aikata shi. To kai ba mafarki ne kai ba, littafi ne aka turo maka ƙararraga shi, Allah yake baka umarni, shin baka aikata shi ba? Akwai ƙarfin niyyar na aikata umarnin Allah ko ta ƙaƙa ya zo, wanda Allah yake nuna mana a cikin wannan ayar. Sannan na biyu, diba cewa duk da umarnin Allah ne, duk da umarnin Allah ne umarce shi, ya gamsu da haka, bai ce mu dan shi ba tashi mu tai in yanka ka. Wataƙila in ka zo za ka gaya ma ɗayanka hukunci Allah, gauci za ka yi musu ko kuma za ka tunda hukunci Allah ne za ka ce kawai za ka gani ko ta yi musu daɗi ko kar ta yi musu. A'a, shi hukunci Allah ne, amma bari ka je ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka amma fanzur ma za ta ra. Kamar tamkar shawara ce yake bashi, ya ce diba mi ka gani. Da yake yaron ba mutum yaro ne wanda an rene shi akan ilimi, ba jahili ba ne, kuma akwai biyayya, ya gane cewa wannan maganar ta ma'aifin shi ba wai gaba gadi ne zo mishi da ita ba, umurni ne na Allah. Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, ba ka aikata abin da aka umurce ka, satajiduni, kuma da sannu za ka same ni insha Allah, in Allah ya damu da sabiri cikin masu haƙuri, in Allah ya yarda za ka same ni cikin waɗanda za su haƙuri akan wannan hukuncin. Kenan ya nuna cewa yaro ne mai biyayya. Duk da cewa ɗanka ya kai manzanin aiki a tare da kai, dole ne sai ka rinka hira da shi, ko umarni ne za ka yanke, bale ma haraka wadda ta shahe ta duniya, umarni na Allah ma sai ka rinka hira da shi. To ina ga wata haraka ta duniya wadda za ka ce za ka zartar? Dole sai ka ɗauki wannan takin. Allah subhanahu wataala domin ya tabbatar maka da cewa wannan yaron ya tashi bisa kan turwa mai kyau, wata addu'a yake shi Annabi Ibrahim da shi da ɗan shi suka ce rabbana waj'alna muslimaina lak.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Suka ci gaba suna cewa rabbana waj'alna muslimaina laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Suka ce Allah ka sanya mu zama musulmai gare ka, kuma zuri'an mu ma ka sanya su zama musulmai gare ka, kuma ka nuna muna ayyukan mu, ka karɓi tuban mu, saboda Allah kai ne mai karɓar tuba. Ya ga yi wannan maganar, kar mu manta cewa lokacin da kake kai kadai da kai sai matarka, ku biyu ne ke wannan addu'ar. Amma da yake an samu ɗa na kirki gashi yana taya ka wannan addu'ar. To idan ya zami da ka rabu da shi ya ta ya bi hanya, shin kana zaton cewa zai zo ya kama maka wannan addu'ar? Da ku biyu ne, amma yanzu kun zama ku uku. Idan ku 10 ne a cikin gidan, ka ba su wannan tarbiyyar, ku 10 za ku yi. Bai ɗaya a ce kawai ka aihe su sun tafi, yanzu ba su damu ma daga yadda halin da zuri'arsu za ta shiga ba. Kenan yana nuna maka cewa wannan bawan Allah an tarbiyyantar da shi har girman shi, kuma gashi ayyukan da yake na yana yi. Allah subhanahu wataala yake cewa kai ko da wani abu ne wanda ya shahi wataƙila a cikin jama'a ake wani hukunci ne zaka zartar, to har ka ce kawai ɗanka ya tashi ya bar wajen, in dai abu ne wanda yake kana so ya gade ka akai, dole ne ka zamnar da shi tare da kai saboda ka kula da tarbiyyar shi. Allah kuma yake ƙara ɗauko mana labarin da har yanzu mutanen kirki yadda suke yi da 'ya'yansu, suka ce yalla ya ce wa Dawuda wa Sulaimana.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث، إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa Dawuda, kuma da Annabi Dauda, wa Sulaimana da Annabi Sulaiman, idh yahkumani fil harsi, lokacin da suke wani hukunci a cikin lamari wanda yake na gona. Allah ya ce idh nafashat fihi al-ganam, lokacin da waɗansu tumaki suka yi kiyo a cikin wannan gonar. Allah ya ce wa kunna li hukumihim shahidina, mun kasance game da wannan hukuncin da suke, mun kasance halarci a wurin. Allah yana wurin lokacin da suke wannan hukuncin. Amma fa fahamna ha Sulaiman, Allah ya ce sai mun kan fahimtar da Sulaiman yadda za a rarrabe wannan hukuncin, yadda za a yi wannan hukuncin daki-daki. To idan ya ce wa ɗan shi ya tashi da fita da wurin nan, kenan da ka ce wa ɗanka ya tashi ya fita da wurin nan, Abu shaida ce ta cewa dama baka bashi ilimin ba, baka bashi tarbiya ba, tsoron kaka yayi ma kwaba wurin, da haka dole ya tashi ya bar wurin. Amma idan yana da tarbiya, yana da ilimi, ba wata kwaba da zai maka. Idan ka zauna da shi, karar da kai ma zai yi. Allah subhanahu wataala ya ce mun ka fahimtar da Sulaiman wannan hukuncin. Allah kai ce wa kullan atina hukuman wa ilman, dukkan su Allah ya ba su hukunci, babu wanda Allah bai ba hukunci ba. Kar ka ce kuma dalilan an fahimtar da Annabi Sulaiman ka wadda daraja annabi, a'a, ya ce wasakkarna ba a Dawud da jibala yusabbihuna wa tsaira.
ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Allah ya ce darajar shi Annabi Dauda tana nan. Wasakkarna, mun hore ma a Dauda tare da Annabi Dauda jibala yusabbihuna wa tsaira. Allah ya ce mun hore duwatsu da tsuntsaye suna tasbih, suna sallah tare da Annabi Dauda. Wa kunna fa'ilina, Allah ya ce mun kasance masu aikata haka, mu ne mun ka kasance masu aikata haka. Dan haka babu wani abu wanda cewa idan ka zama da ɗanka ya samu wannan abin, ya fahimtar da kai cewa wannan abin zai sa ka komo baya. Allah subhanahu wataala yake cewa to ba a nan ba, ko da ka tashi barin duniya, dole ne sai ka, in dai ka samu sarari, to ka tunasar da 'ya'yanka a wannan wurin ma. In ka samu sarari sai ka tunasar da su. Allah subhanahu wataala ya ce am kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah subhanahu wataala ya ce am kuntum shuhada idza hadara Yaqub al-maut, shin kuna wurin lokacin da mutuwa ta halarci Yaquba? Kuna wurin idza qala, lokacin da yake cewa libani ga 'ya'yan shi, mata abuduna min ba'di, wa za ku bauta ma bayana? Qalu, suka ce na abudu, mu muna bauta ma ilahaka, abin bautanka, wa ilaha abaika, da abin bautan ubannanka, Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa. Allah suka ce ilahun wahida, Allah kwara ɗaya, wani hannu kuma mu lahu gare shi muslimu muke mika wuya. Domin ya tabbatar wace hanya ya bar 'ya'yan shi har lokacin da zai bar duniya sai da ya tara su yana hira da su. Da haka babu wani lokaci wanda zaka ce zaka ware wannan lokacin wai lokaci ne wanda ka ida yaye ɗan ɗanka yanzu shikenan, ka ida yaye ƴaƴan ɗanka yanzu shikenan. Allah subhanahu wataala ya datar da mu abinda muka karantar. An nuna mana lokaci yayi. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuran da mun kai, wanda mun kai daidai Allah ya ba mu ladashi, kuma Allah ya ba mu ikon mu aikata abinda ake umurtar mu na hani, Allah ya ba mu ikon hannuwa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.